Ba sai miki zance.
Yanzu ka gama zancen ka wallahi.
Dama ina son ganin ka. Ko baka zo ba, zan aika a nemo ka. Magana ita ce, a Garzali ka gama karatu. A yanzu dokta ne kai akan harkar aikin likita. Ga ƙanwarka nan a ɗaura maka aure da ita.
Shi kenan Alhaji, kaga abu ya zama tuwo na maina.
Garzali, a gidan nan ka tashi, kuma ɗan yayana ne kai ko ɗan wana. Ita kuma ƴata ce. Ka riƙe wannan amana. Idan kuma kana son ta, ku je ku yi magana, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Wannan shine bayanin da ke.
Shi kenan kaga Alhaji da arziki a garin waɗansu, ai gwara a garin ku.
To alhamdulillah.
Balantana wannan lamari din namu, na yi murna wallahi.
Allah Allah ya sanya alheri.
Allah ya sa a yi adace.
Allah ya ba da sa'a. Na gode. Madalla.
To sai an jima.
Madalla. Madalla. Au. To shikenan dai. Je ka.
Alhaji, abin da nake ji, Amina, kana ganin ku za ta yi da lamarin nan?
Amina ai ba ta tsallake magana ta.
To,
Za ta yadda. Ba wani abu, ai shi kurin nake ji kuma alhamdulillah na ga alamar.
Salamu alaikum. Ranki daɗe.
Yawwa.
Ce kiya nake ta ɗan karance-karance ko?
Ko kan nai.
Ah, na ce kake ai yana da kyau. Yaya gida?
Lafiya?
Ya su Hajiya?
Alam.
Ko da ke kusan in ce sai dai in yi miki ƙarin bayani akan abin da suka tsara tsakanina da ke. Kuma Alhaji ya kira na yi min bayani ya ce ba wani abu kawai in zo mu je tare da ke. Kuma na san tsakanin da ke ana tuba ai ba sai mun kai ruwa rana ba. Ko?
Ah, Garzali kenan ko? Wai kai baka jin kunya a matsayinka na wana? Eh, ka zo ka ce za ka yi soyayya da ni, Amina? Ba da ni za ka yi ba, sai dai ka yi da kujeran nan.
Kin ga ai ba haka ba ne. Ba ni na kaga irin abin da bana so. Ai yarinya ai kankanuwa zo ta gaya ma magana ba daɗi ta zo ta yankwana ka. In ka haifi mutum ai baka haifi halinsa ba.
Amina.
Na'am.
Ki zo mana, ina kiran ki. Abin da yasa na kira ki. Amina, gaskiya ba za ki ba mu kunya ba. Wannan ai rashin mutunci ne. Yanzu yaron nan ice ina son ki kuma kin san dan uwanki ne. Ko kin fa san aje a ɗauko mana wata aka mana? Eh, wacce ba mu san halinta ba. Ke da kike ɗan mu ma yanzu mun nemi alfarma kin ki mana.
A'a, Hajiya, ni gaskiya ba wai ba na son sa ba ne. Ba wai ba na son ɗan uwana ba ne. Amma haba Hajiya. A gidanmu fa yake da zama Hajiya, tun da ya fara secondary school ai ya gama makarantarsa baba ne duk yake biyan komai, kuma shi aikin likita ya karanta. Ni da na karanci business kuma gaskiya sai a zo a karɓi company ɗin baba a bashi. Eh, gaskiya in dai ana so na aure shi ko Hajiya. Sai a bani nima aikin nima na dinga yi tunda nima zan iya Hajiya. Wallahi zan iya ni a bani nima a gwada iyaka ƙoƙari na a gani. Amma in ba haka ba gaskiya ni ba zan aure shi ba. In na aure shi jujjuya ni zai dinga yi.
Ke rufe min baki. Wani irin juya? Ina nan gidan Garzali, wallahi na san Garzali ba yanda zai juya ki. Amma maganar da kika faɗi yanzu a baki wannan abu gaskiya ne. Domin shi ga abin da ya karanta, ke kuma ga abin da ya karanta. Ya kamata bari sai Alhaji ya fito zan masa magana.
Amina, wannan wata shiga ce? Wannan shiga kike kuma ina miki magana akan shiga, ya kamata idan mace za ta shiga ta shiga da ya dace tsarin addinin Islama. Eh? An sai miki shadda, an sai miki atamfa, an cak ta maka ta guri. Aikin banza aikin yofi.
Ke fita nake son yi.
Alhaji, dama yanzu zancen da muke tattaunawa da ita.
Eh.
Alhaji, ita dama abin da Amina take so. Ta ce in dai ka yadda za a bata wannan, za a bata dai wannan kamfanin.
Wai ji mana.
Idan ka amince wallahi ta Amina ta ce ta yadda ma.
To shi kenan.
Abin da nake so, nake kuma neman alfarma. A jarraba Amina zuwa wata 2 a karɓi aikin nan daga hannun Garzali. Idan aka ga Amina ba ta gudanar da aikin nan har zuwa wata 2, Alhaji ka karɓi aikin nan.
Yanzu abin da nake so da ke. Ke yanzu ya dace a hankali a ɗauki budurwa wadda ta gama makaranta, a ɗauki shugabancin kamfani a bata, wadda ko soma hulɗa ba ta yi da jama'a ba.
Lala lala Alhaji. Ka duba ga duk a cikin jarrabobin da take yi babu wanda ta taɓa faɗuwa.
Don karatunta ne shi yasa in ta kaki sai ABCD su riƙa faɗuwa ko?
Idan yanzu za a karɓe harkar nan daga hannun yaron nan to Alhaji. Idan goma za a karɓe ba to ita ta ce yanzu idan ba za a karɓe ba ita gaskiya ba ta aure shi ba.
Na'am.
Idan ko ka karɓe shi kenan.
To yanzu abin da nake so da ke. Kin gane ko? Zan nuna muku kuskuren ku. Alhamdulillahi, na gode wa Allah. Da Allah ya kawo ni da raina da lafiyata, ni har na yi wa ‘yata Amina aure. Ga ɗana Garzali ɗan wana da ya tashi a gidana. Alhamdulillahi, kuma abin da nake son muku fata ku zamanto masu haƙuri da junanku.
Allah ya sa.
A magana ta biyu, Garzali, a kamfanina da kake shugabanta na silifas takalmi, a yau ɗin nan ba sai gobe ba. Zan bai Amina ta zauna a gurin. Ita ce za ta yi manaja a wannan gurin. Ban yi maka haka ba don walaƙanci ko ba don wani a'a, na yi maka haka ne kurun don saboda mu jarraba hankalinta. Ita ma kafin wani lokaci wanda muka ƙayyade a cikin zukatanmu.
Gaskiya.
Kuma ko ba komai Amina ɗin nan matarka ce, ba wani bare aka kawo aka ɗora akan wannan ɗin ba.
Gaskiya.
Za ka zauna kujera ta ƙasa da ita. Saboda haka muna yi muku fata irin fata na alheri, da kuma Allah ya ba ku zaman lafiya, da kuma Allah ya albarkaci aurenku, da kuma fatan Allah ya albarkaci zuri'a da za ku samu nan gaba. Assalamu alaikum.
Malam, Allah ya saka da.
Sai an jima.
To ku gaida gida.
To madalla, Allah ma
Da amin. Ah, ke dakata. Ba an baki wannan abu ba. Kin gane wannan mukamin? Dan ki je ki dinga yi masa wulakanci ko kina ganin na Alhaji ne. Ki riƙe shi hannu bibbiyu. Kai ki yadda wani abu ya faɗa ku tsakanin ku ke da shi. Ke ma kuma ki ɗan ji daɗi. To shikenan za ku tafi? To ku gaida gida. Bari na taso ma zo zan baki ɗan wani abu. Kin tafi da shi.
Wallahi dan yau gane shi mutunci. Allah ne ya masa.
Ina yinin ku yaya?
Mai lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya aiki?
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Jimina. Na ga an ce ma sannun ka yaya.
Yaya kuma dai ta gaishe ku.
Au. Amma ba san wani abu ba. Gaskiya ina yaban hankalin wannan yarinya.
Gaskiya Alhaji.
Wato ba san wani abu ba. Samun irin wannan yarinya ko sai an yi da gaske. Yarinya Allah ya baki kyawu, ya baki halitta mai kyau. Yarinya duk inda ta ga mutane suna zaune sai ta zauna ta gaida nan. Ina zuwa nan so da yawa ina ganin halin wannan yarinya din.
To ai baka sani ba.
Na'am.
A duk layukan nan gaba ɗaya babu yarinya mai kyau, mai ladabi da biyayya kamar ta.
Gaskiya Allah Ubangiji ya bata miji na gari. Kaji gaskiya samun irin wannan yarinya mai ladabi haka sai an yi da gaske.
Me ake yi akan kujerata? Eh? Ko ka manta da cewa ni ce shugabanka a nan ofis ɗin ne? A gida fa kake da iko a kaina da kake a matsayin mijina, amma a ofis ni ce sama da kai, kai kana ƙasa da ni. A tashi daga kan kujera. A ban waje. Ko ba a ji ne? A tashi! A'a. Kamar baka ga abin da nake so. Anyway, ina text ɗin nan da aka ce na
Gaba ɗaya na haɗa miki su, suna cikin drawer.
Su kenan?
Su kenan.
To a tashi a zo. Anyway, je ka.
Ke amma fa ki tuna fa.
Na sani. Ka a ban waje.
Amarya, lafiya na ganki a nan haka?
Iska nake sha.
To mu shiga ciki mana tun na dawo.
Mu shiga cikin mami. Matsalar ka dai ba za ta wuce ta abinci ba. Je ka kicin ka dudduba. Sai ka ɗauko abinci. Amma yanzu ba na zuwa ko ina, iska nake sha.
Wace magana kike gaya min haka ne?
Me? Zancen kake so.
Wai, kin ga na duba ban ga abincin ba, na kika aje ne?
Sai kai kuma. Ka dai bari in na tashi sai in zo in miƙo ma. Iska dai nake sha tukun, ba za a takura maka.
A'a, Mani. Hassana. Ina za ku je haka? Ku shigo na rage muku hanya mana.
A ga gidan namu mun zo.
Allah sarki. Ta ai kai. A gaskiya Mani, kin san abin da ke faruwa?
A'a.
Wai ko dan Allah mutum ta gaya miki irin soyayya take tsakanina da ita?
Ƙwarai kuwa.
Allah.
Zan ma ƙarya ne?
To me take ce miki?
Ni na san tana bani labarin ka. Har ka bata wani lamban waya ko?
Kai. To mutum ne da ba ta son yi min waya, tunda ta yi min waya sau ɗaya ko ba ta ƙara yi min waya ba.
Kai kayi?
To amma ni ina miki waya mana, in zan miki waya ba direct nake miki waya ba?
To kaga wannan ma ta samu ta yi ma. Alfarma ta samu aka yi mata.
Yan ziga kenan, in ma ni? A yan ziga.
Gaskiya kake faɗa ai, ko ba haka ba mutum ya
Haka. Ranar nan ma ka ce min zaka zo baka zo ba.
To ai abin da yasa ne tunani na ko na zo ba zan same ki ba.
To yaushe zaka zo?
Da kaina na faɗa a bani lokaci.
Gobe?
To kamar ƙarfe nawa?
Ka zan tambaya.
In Allah ya ki saurare ni bayan kafin dai magariba, kamar ƙarfe 6:30 in Allah da zan zo.
Ni ban gane ba. Wai kishiya za a yi wa Amina?
Ya haramta a addinin musulunci ne?
Ah, to ni ina ganin ai I have to say the fact.
Zan zo kafin magariba, kamar dai ƙarfe 6:30.
Sai ka zo.
To, na gode. To ma ni na gode, sai an jima. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a, Garzali.
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Ina yini?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Ya su Amina?
A lafiya lau.
Madalla.
Hajiya, dama zuwa ne.